Ina za mu tashi ne? Kaman hadisin al-Maqburi ko? Sa'id ibn Abi Sa'id, Malikun annahu balaghahu anil Maqburi? Okay. To. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin al-mab'uthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A cikin karatunmu na Muwatta'ul Imami Malik, Allah ya ƙara masa yarda, muna babi na shida a cikin Kitabul Itqi ko a walwala. A za mu tashi hadisi na uku a cikin wannan babin da yake cewa wa haddathani an Malikin annahu balagahu anil Maqburi annahu qala su'ila Abu Hurairata anir rajuli takunu alaihi raqbatun hal yu'tiqu fiha ibn zinan faqala Abu Hurairata na'am dhalika yujzi'u anhu. Wato an ruwaita daga Imam Malik yace ya isan masa al-Maqburi Sa'id ibn Abi Sa'id ya ce an tambayi Abu Huraira a kan mutumin da akwai ‘'yanta bawa, ‘yanta wuyayi a kansa na kafara na shari'a wanda shari'a ta fardanta, a ba na tatsawu'i kawai neman lada haka ba dalili ba, shin zai iya ‘yantar da ɗan zina? A Abu Huraira ya ce na'am yujzi'u anhu, e ɗan zina zai iya wadatarwa, zai iya yi, wato yayin aka ‘yantar. Mun yi magana mai tsauri akan ‘yantar da wanda ba musulmi ba. A sauran malamai duka sun tafi akan ba zai ijza'i ba a kafara, saɓanin Abu Hanifatan Nu'man, shi yana ganin zai yi ijza'i wanda ba musulmi ba a wuraren da ba a ƙayyade, watan sauran wurare biyu na zihari da na rantsuwa, banda na kafaran kisa, saboda a cikin ayoyinsu ba a ambaci itqu raqabatin nan aka ce, tahriru raqabatin nan aka ce, saboda haka au tahriru raqabatin duka aka faɗa, saboda haka ba za a hana ‘yantar da wanda ba musulmi ba a ganinsa. To mun dai bayani gwargwado a kan wannan, wallahu alam. To a nan sai suka zo da maganan waladu zina, saboda waladu zina akwai hadisi na Musnadul Imami Ahmad da yake cewa la yadkhulul jannata waladu zina, dan zina ba zai shiga aljanna ba. Ko da yake malamai sun yi maganganu masu yawa akan wannan hadisin. Ka san akwai ka'ida, ko yaya hadisi ya inganta, a kaddara ma ya inganta, in yayi karo da asali daga cikin asalolin addini, to ba za a ɗauki wannan hadisin ba. Asali a cikin addini a nan shine wala taziru waziratun wizra ukhra, laifin wani baya shafan wani. Kamar yadda na taɓa faɗi, shi zinan nan da aka yi shi bai ma zo duniya ba aka yi, to ba yadda za a yi laifin da aka yi shi ba ma ya duniya, Allah subhanahu wataala ya kama shi da wannan laifin. Saboda haka malamai sun tafi zuwa fuska biyu wajen taujihin wannan hadisin. Wasu sun kalle shi ta babin isnadinsa, suka raunana isnadin, cewa isnadin duka yana da rauni duk ta fuskokin da ya zo. Ya zo ta asanid da dama, mafi shahara ina zaton na Abdullahi ibn Amr ibn al-As, to amma dai duka asanid din akwai magana a kansu. Sun ce akwai majhul a ciki. Illansa shine ya saba da asali a cikin addini. Asalin nan shine laifin wani baya shafan wani a cikin shari'a. Wasu kuma malamai suka ce a'a, in ya inganta amma yana da tawili. Akwai hadisai da sun inganta amma suna da tawili. Abin da ake nufi wato waladu zina, wasu ka ce ana nufin mutumin da ya tashabbusi da zina, wato ba ana nufin dan zina ba. To amma kaga wannan cire magana ne daga ainihin siyaƙinsa ko daga ainihin ma'anansa na asali zuwa ma'ana mai nisa. Ma'anansa na asali da siyaƙi da komai ana nufin yaron da aka haife shi a zina shi aka sani da sunan waladun zina. To dan ka cire shi daga wannan ma'anan sai akwai ƙarina wanda take nuni da haka.
To a cewa kawai wanda ya tashabbusi da zina ya zama, watan zina ya zama al'adansa, to shi ake nufi da waladu zina, wannan ba zai iya bada wannan ma'anan ba. To kuma sannan ga ma hadisi can ya ce wa in zana wa in saraka, ko da yake suka ce waladu zina ana nufin wanda ya mai da zinan tada, shi kuma wa in zana wa in saraka wanda ya taɓa yi, saboda haka suna da bambanci. Amma akwai wanda ya taujihi mai wato wajih jiddan na wannan hadisin na la yadkhulul jannata waladu zina, yace abin da ake nufi shine kamar yadda muka sani a ƴaƴan musulmi in suka rasu suna yara suna shiga aljanna. Ƴaƴan musulmi in suka rasu suna yara suna shiga aljanna. To amma ɗan zina shi in ya rasu yana yaro ba zai shiga aljanna ba, shine waladu zina da ake nufi. Baya cikin waɗanda za su shiga aljanna in suka rasu suna yara, saboda nutfar da aka samar da ita aka samar da shi da ita ƙazantacciya ce. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka la yadkhulul jannata waladu zina ana magana ne a babin in ya rasu yana yaro ƙarami ba zai shiga aljanna ba, saboda haka Allah zai saka shi a inda ya so, tunda ba dole ba in ba a sa mutum aljanna ba dole sai wuta. Allah yana da inda in ya so zai saka shi, inda ba aljanna bane ba wuta bane, Allahu a'lam. Wasu suka ce a'a, mas'alar gaba ɗaya fa ba wannan bane, ya kamata mu maida hankalinmu zuwa gaba da nan. Menene ya kawo aka ce la yadkhulul jannata waladu zina? Saboda an wato halittansa ta cakuɗa da haram, tsokansa da ƙashinsa da namansa sun ginu daga haram, ko ba haka ba? To kaman ana gaya maka ne ka yi tsoron, ka ji tsoron gina halittanka daga haram, cin haram, cinka da shanka da rayuwanka ya zama cikin haram, domin idan ya zama haka to tsokanka da ƙashinka zai na Ibnu Abbas na mutumin da hal alal qatili min tauba, ko babi ne na tsoratarwa ga uwa kafin ta aikata. Sai hadisi ya tsoratar da ita kan aikata zina, saboda in ta aikata zina ta haifi ɗa daga zina, to wannan ita kanta dai in ta tashabbusi da shi ga makomanta wuta, in ta mai da shi al'adanta tadanta. Sannan kuma shi ɗan da za ta haifa shi ma makomansa wuta, wal iyazu billahi. To kaga saboda tausayinta da shi da jin kanta da abin da za ta haifa, kada ta haifa ma ta haifi hasabu jahannam, sai ya zama dalilin da za ta guji aikata wannan. Saɓanin bayan an riga an aikata, an haifi yaron, shi kuma yana da hukunci da za a faɗi a kansa daban. So ala kulli halin dai, a ƙa'ida mafi girma da nake so mu mai da hankali a kanta ita ce ƙa'idan adalcin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala mai adalci, addininsa gaba ɗaya adalci ne. Duk in ka ga abu ba adalci to ba musulunci ba ne. Kama wani da laifin da ba nashi ba, ba adalci ba ne. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a, illa ma sa'a. A ba yanda za a yi Allah ya kama wani da laifin wani. In kaga haka to yana da gudunmuwa cikin sana'anta laifin. Misali, ya zama dalilin yin laifin, kamar mutumin da ya ƙirƙiri wani ɓata kuma wasu suka bi cikin ɓatan, kaga shine dalilin faɗawansu cikin ɓatan. A cikin tawilin da wasu suka yi har da cewa watan la yadkhulul jannata waladu zina idza tabi'a walidahu fi adatihi, kaman can yanda wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay kullu imri'in bima kasaba rahin. To haka shi ma waladu zina idan ya maida irin abin da mahaifansa suka yi ya zama al'adansa. Kuma har yanzu a mafi yawan al'ada, amma ba yana nufin babu istisna. Ina son kawai mu gane wannan shine asali, domin kada mu je muna domin yanzu haka akwai yara wanda suka taso auladu zina a cikin al'umma, kuma suna fuskantar Tsangwama matuƙa da gaske, ko da sun zama mutanen kirki. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Shine babin matsalan al'adlul ilahi ɗin. Shi Allah subhanahu ta'ala yana kallon wani akan kansa da abin da ya yi shi da kansa ne. Allah subhanahu ta'ala baya kallon abin da aka yi. Dukan mu ba dabaran mu ba ne, ba hannun mu cikin kasancewar mu ƴaƴan waɗanda muka kasance, ko ba hannun mu, ba ƙoƙarin mu. Shi yasa nake yawan faɗawa wanda suke takama da iyaye, ni ɗan wane ne, ni ɗan wane ne, yana takama da fifiko kawai saboda wai gidan da ya fito, cewa da Allah ya ɗan rage zafi, ya ɗan rage zafi. Ba da shi aka tsara ya zama wannan ba, ba hannunsa cikin kasancewansa abin da ya kasance. Saboda haka yayi alfahari da abin da wato shi yake da hannu ciki, shi ya ƙoƙarta ya samu, ko amma ka riƙa alfahari da abin da ba hannunka ciki, ba kawai an tsara shi da yadul qadri, baka sanya aka yi ba. Kaga wannan yana daga cikin, don haka mu ba mu da hannu cikin da muka kasance ‘'ya'yan waɗanda muka kasance, sai dai mu gode wa Allah cikin yin mana wannan ni'ima. Idan ‘ya'yan waɗanda ba su da iyaye suka taso suka zama sun gaji ayyukan iyayen mutanen kirki, suka zama nagartattu, to za su zama su ne ‘ya'yan waɗannan iyayen a ma'ana, su ne ‘ya'yan iyayen waɗannan mutanen na addini. Kai kuma sai ka ƙarata da kasancewanka ɗa na turɓaya, na ƙasa, watan Ibnu Tin. Allah ya taimake mu. Asali na Allah subhanahu wataala shine adalci. Allah subhanahu wataala adalci yake yi cikin halittansa, kuma aikinsa gaba ɗaya adalci ne. Don haka ɗan zina idan ya zama nagartaccen mutum, ko da yake galiban galiban suna zama wato marasu natsuwa. To amma abin da yasa ya zama bai shiga aljanna ba, ya zama mare natsuwa, saboda wannan rashin natsuwan nasa ne, ba saboda kasancewansa an haife shi daga zina kawai ba. Don haka babu dalilin kyara ga yaro ko mutum don ya zama an haife shi, sai dai kawai ya zama a babin tsoratarwa ga uwar cewa za ta haifi wanda zai zama abin tsana a cikin al'umma. Dalilin wannan ta guji wannan abin da take ikdami akan aikata shi. Allah ya kare mu. Saboda haka Abu Huraira ya ce eh, zai wadatar. Wasu malamai suka ce ai ya ma fi lada, domin kamar yanda ɗan misali maraya, kula da maraya yake da lada, to ai a maraici ɗan zina ma ya fi maraya wanda ba a san uban shi ba, ɗan zinan da ba a san uban shi ba, ai ya fi maraya cancantan kulawa. Ko saka ce saboda shi maraya aƙalla yana da dangi, yana da dangi wanda za su ɗan ba shi kula, ɗan uwan baba, ƙanin baba, baffan baba da sauransu, wanda za su iya kulawa da shi su ba shi taimako wanda yake buƙata, yana da aƙila. Amma shi ɗan zina, musamman irin wanda ba a san wanda ruwan wane ne ba ya samar da shi, to kaga shi ba da dangi, shi yasa ba ma gado tsakaninsa sai dai da mahaifiyarsa kawai. To kaga irin wannan in kula ne, ko ma da an san wanda ya yi ɗin ya zama yankakke ne, ba su da alaƙa da wannan uban da ya zama dalilin. Uba ne kawai na jini, amma ba uba ne na addini ba. Addini ba ya itibarinsa a matsayin, shi yasa ‘ya'yansa ba muharraman wannan ɗan zinan ba ne, ko ba haramci tsakaninsu, ko da yake ƙaulin jamhur kuma babu aure tsakaninsu, amma duk da haka saboda wa anti ihtajibi anhu ya Sauda, amma duk da haka a kuma ba muharramansa ba ne. Wa haddathani an Malikin annahu balagahu an Fadala ibn Ubaid al-Ansari wa kana min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu su'ila an ar-rajuli takunu alayhi rakba hal yajuzu lahu an yu'tika walada zina qala na'am dhalika yujzi'u anhu. To wannan dai hadisin shi ma ga yanan kaman wanda ya gabata, ba wani bambanci. An tambayi Fadalatu ibn Ubaid cewa mutum ne yana da kafara na ‘yanta bawa a kansa, shin zai iya ‘yantar da zai Zai ijza'in sa in yi ‘yantar da ɗan zina? Ya ce eh, zai ijza'i. Babu ma la yajuzu min al-itqi fi riqabil wajib. To wannan babin yana magana akan abin da ba zai wadatar ba idan ya zama akwai raƙaba wajiba, wata akwai ‘yanta bawa wanda Alƙur'ani ya umarni da shi, shari'a ta tilasta, ba na kawai ‘yantawa a babin neman lada ko a babin tatawwu'i ba. حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن عبد الله بن عمر سئل عن الرقبة الواجبة هل تشترى بشرط فقال لا. Wato wannan hadisin ga nan daga Imam Malik, ya iso masa daga Sayyidina Abdullahi Ibn Umar. Ya ce an tambaye shi akan arraqabatul wajiba, kan wuyaye na kafara, ‘yan tabawa na kafara. Shin za a iya sayanta da sharaɗi? Misali, ka zo wajen saya, sai mai sayarwa ya ce eh, za ka siya, amma sai dai da sharaɗin za ka ‘yanta ta. To za ka iya saya ka karɓi wannan sharaɗin alhali na kafara ne? A jamhurin malamai sun tafi akan ba za a yi ba, amma wasu kamar Abu Hanifa da wasu sun tafi akan cewa babu komai, za a iya karɓa da sharaɗi ne. To amma dai Imamu Malik ga yanan ya ruwaita daga Abdullahi Ibn Umar cewa ba za a yi ba. قال مالك: وذلك أحسن ما سمعت في الرقاب الواجبة أنه لا يشتريها الذي يعتقها فيما وجب عليه بشرط على أن يعتقها، لأنه إذا فعل ذلك فليست برقبة تامة، لأنه يضع من ثمنها للذي يشترط من إتقها. Imam Malik ya ce wannan shine mafi kyan abin da na ji a cikin arriqabul wajiba, watan wuyaye wanda suke wajibai aka tilasta ‘yantar da su, wanda zai siya ba zai siya da sharaɗi ba, cewa ya siya da sharaɗin zai ‘yanta in ya saya ɗin. Saboda idan aka yi haka, to wannan zai sa a rage masa cikin kuɗin. Misali, idan kuɗinta naira miliyan 1 ne, to tunda ƙila mai shi yana son ya ‘yanta, sai ya siyar da sharaɗin zaka ‘yanta, to wannan zai sa sai ya rage maka, tunda ya zama kaman yana da wani lokaci da ka saye shi zaka ‘yanta shi. Saboda haka tunda an san haka ne, akwai wani sharaɗi tsakaninku, to wannan zai sa ya zama kuɗin da zaka siya ɗin an rage maka. To in aka yi haka, sai Imam Malik ya ce to ai bata zama cikakkiyar wuyaye ba, bata zama raƙaba cikakkiya ba, kaman ‘yantawan ba kai kaɗai ka ‘yanta ba, da kai da wanda ya siyar maka ko ka ‘yanta. Shi kuma sharaɗi shine kai ka ‘yanta kai kaɗai. Ina fatan mun fahimta. Amma tun da ya yi sharaɗi, kaga kaman ya sa hannu tare da kai cikin ‘yantarwan kenan. Ƙila ma wannan zai sa ya zama dalilin rage kuɗi, rage kuɗin kuma zai zama muƙabil ne na wannan sharaɗin da ya maka. Saboda haka idan an dai gane, bawan nan kuɗin shi naira miliyan 1 ne, sai zai ce ma gashi za ka saye shi a 700,000, amma sharaɗin in ka siya za ka ‘yantar da shi don ka fara laifinka na kaza kaza kaza. To in ka saye shi ka ‘yanta shi, ya zama kai ka biya 700,000 a cikin bawan, shi kuma ya biya 300, kaman kun yi musharaka cikin raƙaba ɗin kenan. Don haka bai zama kai ka ‘yanta bawa cikakkiya ba, ta zama raƙaba cikakkiya ba. To kuma tuna aka ce tahriru raƙaba da wannan siyaƙin, to yana nufin bai bawa cikakke wanda ba na ƙasa, ba wani abu da ya na ƙasa a cikinsa. Ba zai zama haka ba sai idan ya zama watan bawa cikakke, sannan zai ɗauki wannan sunan. Qala Malikun: wala basa an yashtari ar-raqabata fi at-tatawwu'i wa yashtarita an ya'tiqaha. Yace amma a cikin tatawwu'i kawai kana son ka yanta bawa, kana neman lada, ba wai kafara ce a kanka ta yanta bawa ba, to babu laifi ka sai bawa a babin tatawwu'i, ka yi sharaɗi da wanda za ka siya a wajensa ko yi maka sharaɗin cewa za ka ‘yanta, don shari'a ba ta tilasta maka ‘yanta cikakken bawa a tatawwu'i ba. Tatawwu'i kana da ‘yanci ka ko ka ‘yanta kai kaɗai ko ku musharaka cikin sama masa ‘yanci ɗin. Shi tatawwu'i ne wannan, babu damuwa. Ina fata an fahimci fiƙihun Imamu Malik a cikin wannan. Shi kuma Abu Hanifa yanda ya kalli abin ya ce ba damuwa, saboda a to ai bawa ne kuma ba a tilasta farashin shi a wani kuɗi ba.
Saboda haka in ka saye shi a miliyan 1, dama shi ciniki ya ginu akan musawama, ko za a iya ciniki ka ce kaza, wannan ya ce kaza, kuma sannan ma ai zai iya ma ya bar maka ma bawan gaba ɗaya. Saboda haka shi sai ya kalli abin ta wannan fuskan, tunda za a iya baka kyautan shi ka yanta, to dan an rage maka kuɗi ka yanta menene? Amma fiqhun Imamu Malik anan ya fi zurfi ko? Duk da an san Abu Hanifa da zurfin fiqhu, lamarinsa a cikin fiqhu ya wuce wasa ko? Malamai suna jinjina ma kaifin basiransa. Qala Malikun inna ahsana ma sumi'a fi riqabil wajiba annahu la yajuzu an yu'taqa fiha nasraniyun wala yahudiyyun wala yu'taqu fiha mukatabun wala mudabbarun wala ummu waladin wala mu'taqun ila sinin wala a'ma wala ba'sa an yu'taqa an-nasraniyyu wal yahudiyyu wal majusiyyu tatawwu'an لأن الله تبارك وتعالى قال في كتابه فإما منا بعد وإما فداء. وإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها. Imam Malik ya ce mafi kyan abin da aka ji a cikin wannan matsalan, watan arriqabul wajiba, bawan da ya zama wajibi a ‘yanta, watan kafara na wajibi, to bai halatta, bai inganta a ‘yanta Kirista ko Bayahudi. Kaga an yi magana akan kafiri a can, da yake shari'a tana bambanta kafiri da Kirista a babin a bambanci a cikin hukunci, ko tun daga yanan mun gani ma ko a cikin aure ga yanda shari'a ta bambanta su, ko shari'a tana bambanta su a cikin hukunci. Wannan shine a kuskuren da wasu suke kasa bambantawa. Wato shi bambanci cikin hukuncin mu'amala ya sha bambanci cikin hukuncin i'tiqadi, mu'taqad ko makoma. Ina fatan mun fahimta. Bambanci cikin hukuncin mu'amala ya sha bamban da bambanci cikin makoma. Ahlul kitabi sunansu ahlul kitabi a cikin mu'amala. Shi kuma a matsalan makoma, in ka ji an ce lam yakun alladhina kafaru min ahlil kitabi da sauran waɗannan, to magana ake yi na mu'taqad da makoma, ba magana ake yi na hukuncin shari'a na zamantakewa ba. A hukuncin shari'a na zamantakewa, shari'a ta bambanta su, kowanne yana da yanda. Akwai abin da na karanta a fiqhun Shi'a yana ya dami raina ƙwarai da gaske, ya dami raina a cikin wannan matsalan. Shine suna da wata ƙa'ida wai na bambanta musulmin duniya da musulmin lahira. Na mu ma muna da shi misali na munafiki ko ka'idan munafiki, amma su ba haka bane, ba haka ba akan wai ka'idan munafiki bane. Duk mutumin da ba su ba, duk musulmin da ba su ba, duk musulmin da ba su, wato musulmin duniya ne, ba musulmin lahira bane. Wannan maganar tana da haɗari ƙwarai da gaske, duk da na ɗan karanta wasu maganganu kuma da suke nuna dawowan da yawa daga malamansu daga wannan magana, amma magana ce wacce tana da ƙarfi a wajensu, cewa duk wanda ba su ba to musulmi ne kawai a duniya. Duk musulmi ya shaɗu Allah ilaha illallah musulmi ne kawai a duniya, ma'ana a lahira kafiri ne shi, dan wuta, wal iyadu billah, wal iyadu billah. Kaga wannan magana ai ta yi girma da yawa, ko ta yi girma da yawa. Ba a ma Allah shishigi a lahira, kuma sannan ka tara al'umma gaba ɗaya ka ce ‘yan wuta ne. To me bambanci da wanda muke cewa masu da'awan alfirqatun najiya? Ai kaga duk magana ɗaya ce, ko illa bambanci kawai wannan masu alfirqatun najiya su a nan duniya ma ba su yarda da musuluncin a waɗancan wasu daga cikinsu, wasu kuma sun yarda dai, illa dai suna ganin finnari. To kaga wannan maganan duka wani wanda zai ce al'ummar musulmi sashi kaza na al'ummar musulmi ‘yan wuta ne, wannan bata ne, barin kan hanya ne, barin shiriya ne, kuma shishigi ne ga Allah subhanahu wata'ala a cikin mulkinsa, a cikin mulkinsa da malakut ɗinsa, wanda yake bai halatta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gane yana ga mana ainal muta'alli alayya alladhi yaqulu inni la akfiru li fulan. Dan haka babu shishigi ga Allah subhanahu wata'ala cikin makoman bayi.
Mu itikadin mu shine itikadin Ahlus Sunna wal Jama'a. Duk mutumin da ya mutu yana cewa la ilaha illallah, yana shaidawa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dan aljanna ne. Duk mutumin da man laqiya Allah la yushriku bihi shay'a, ko man laqiya Allah yashhadu an la ilaha illallah, ko man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi dakhala aljanna. Mu wannan shine itikadin mu. Duk wanda ya yarda la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah dan aljanna ne in Allah ya yarda. Allah kuma mai iko ne ya abin da ya so cikin bayinsa. Allah ya karaɗe mu da rahamarsa da jin kansa da tausayinsa. Amma irin wannan tunane-tunanen suna da haɗari. Tasnifin mutane wanda suke ƙungiya kaza yan aljanna ne, wanda ba su wannan kungiyan yan wuta ne, wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Allah ya gyara mana. Wala yutaku fiha mukatabun. Haka mukatab wanda aka yi mukataba da shi cewa ya je ya kawo abin da zai yantar da shi, shi ma kaga ba za a yantar da shi don shi dama already sashin shi yantacce ne, an riga an ba shi dama ya je ya yi aiki ya kawo abin da zai zama ya yantu. Haka mudabbar wanda aka yi sharaɗi da shi idan an rasu ya zama yantacce. Ga yanan wane yana nan a matsayin bawa khadimi, amma da me shi ya rasu shikenan mudabbar ne, an yanta shi. Watan huwa hurrun fi dubur ko an dubur. Wala ummu waladin, haka ummu waladin mun yi magana a kanta ita dama a baya. Wala mu'taqun ila sinin, ko mutumin da aka sanya wasu shekaru nan da lokaci kaza an yanta shi. Kaga da bambanci da mukatab da mu'taqun ila sinin, shi ba wani abu ne aka ce ya kawo ba, kawai nan da lokaci kaza ya zama yantacce. Wala a'ma, to haka kuma wanda yake da illa bayyananne. A daga cikin dalilin suka ce a to idan har misali a ido, idan aka rasar da ido guda biyu za a biya kafaran, bai zama cikakken mutum ba, da haka ba za a yanta shi a babin kafara wajiba ba, sai dai a babin tatawwu'i kamar yadda muke ta faɗa. Wala ba'sa an yu'taqa an-nasraniyu wal yahudiyyu wal majusiyyu tatawwu'an. Babu laifi a yanta ba nasare ko ba yahude ko ba majushi. Ba majushe ana ba shi hukuncin a ba nasare da ba yahude. Alƙur'ani bai kawo su kai tsaye ba. Ya dai ambaci as-sabi'in alƙur'ani. To amma majus, waɗanda malamai ke kiransu majus, mutane ne da aka same su daga baya wanda kyakkyawan zato suna kan addinan wasu annabawa da suka harrafa, suka caccanza. Ko irin a mutanen Farisa da mawara a nahar ɗin nan, suna kan addinai na wasu annabawa da aka aiko musu, amma sun caccanza addinan. Muna kiransu mu a wajen mu maguzawa, amma dai ba wai maguzawa da ma'anan maguzawa da yanzu misali da muka sani ba, a'a, wanda dai suke kan wasu addinai na wasu kaman Budhiyun misali. Kaga yan masu bin addinin Buddhism, a zahirin addinin in ka kalle shi zaka ga ba zai rasa asali ba, musamman muka kalli wannan usul ɗin da muka yi magana a kansu, ko jiya ma mun ɗan yi ishara zuwa gare su, ko na su ne ma'aunan addini: tauhidi, akhlaq, tashri'i. Duk inda ka ga tsari na akhlaq, to an taɓa samun addini a wajen. Duk inda ga tsari na tashri'i, to an taɓa samun addini a wajen. Tauhidi shi yake fara samun tasgaro saboda ɗabi'an ɗan adam da abubuwan da yake ganin kamar suna da tasiri. Ko ɗan adam baya ganin Allah subhanahu wa ta'ala. To kasancewan haka, la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. To shikenan, da ya ga abubuwa suna tasiri, sai ya saurin zaton wannan abubuwan suke da tasiri cikin rayuwansa, cikin samu da rasawa, cikin kaddara da sauransu. Ban san ko an fahimta ba. Da ya ga sai sauri ya jingina tasiri zuwa ga waɗannan abubuwan, ko kuma bokaye su yi masu wayo don su ci kuɗinsu. Ko boka ya masu wayo ya nuna ga gunki nan bai da tasirin komai, amma boka sai ya sa zaton tasiri cikin gunkin. Ƙila bokan ne yake tsaface-tsafacen shi, sai a zaci tasirin don ya wayo ya karɓe Biyayyansu da dukiyansu. Wannan kuma magana ce da aka faɗaɗa ta za ta yi tsawo ƙwarai da gaske. Don mazahir ɗin wannan bokancin yana da yawa cikin al'umma, har cikin al'umman musulmi. Ko kuma a masu zaton tasiri na shaiɗanu, aljannu. Ko aljannu, innahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna bi rijalin fazaduhum rahaqa. Menene ayan? Wa annahu kana? Na'am? Na'am. To, dan haka sai wannan shi ma su koma bautansu. So ala kulli halin tauhidi dai shine yake fara samun cikas. Daga nan sai tashri'i, shari'a. To ɗan adam, wannan magana tana da tsawo ita ma. Ɗan adam kullum yana son tashri'i, kuma shi da yake tashri'i dama yana da dainamiya, yana da muruna. Ba akwai a wurare, ba wai magana ce ta 10, 20 ba, a nan ƙasan ma akwai su, ba su da yawa ne. Amma in ka shiga Mali da Burkina Faso da, to akalla dai Mali da Burkina Faso da sashin Mauritania, ban san ko Senegal ba, ina zaton Senegal ma akwai su. A Burkina Faso ina zaton su ne mafi yawan ma al'ummar musulman, sun fi kowa yawa. Mabiyan Hamahullah, Alhamawiyya, wanda har yanzu sallan azahar da la'asar kasuru suke, har yanzu kasuru suke, kuma har yanzu ba su juma'a. Saboda su shehinsu ya rayu yana haka, saboda yana cikin yaƙi, yana cikin tsoro kullum da firgici, yana yaƙi da turawa da zaton cewan zai yi a kullum a zo a kawo mashi hari. Saboda haka sai ya zama shi bai yadda cewan ya zauna ya yi istikrar ba. Shi kuma Allah an ce fa idan ma'anantum fa aqimus salata. Saboda haka ya ce to shi bai sami itmi'inan ba. Dalilin wannan ya zama kullum cikin a tashi daga nan a koma nan, mabiyan sai suka ci gaba da haka a rayuwarsu. Kaga wannan canzawa ne na wasu dalilai. Ɗan adam sai ya shigar da canji a abin da asalin shi qat'i ne, babu canji a cikinsa. Ina fatan mun fahimta. To menene za a iya shigar da canji, menene ba za a iya shigar da canji ba? Wato menene yake karɓan wannan murunan, yake canzawa tare da zamani da waje, menene baya canzawa tare da zamani da waje? To nan ma sai ya zama ana samun saɓani a cikin ijtihadi. Akhlaq ba su cika canzawa ba, ba su cika canzawa ba. Gaskiya gaskiya ne, ƙarya ƙarya ne, zina abin ƙi ne, sata abin ƙi ne, cutar da babba ya cutar da ƙarami abin ƙi ne, ko cikin kowace al'umma. Sai dai ƙila kawai a yi masu kwalliya, amma wannan bai nuna cewa an maida abin da ake ƙi abin so ba. To majusawa, duk inda ka ga ragowan addini na wani manzo, ka ga alamomi na waɗannan ƙiyam ɗin, tashri'iyya da akhlaqiyya, to galiban su ake kira majusawa. Abin da yasa ne ta wannan bayanin, saboda in bambanta su da waɗanda muke kira maguzawa mu. Kaga maguzawa daga majus ne. Da Larabawa suka zo suka gansu, sai suka kira su maguz, maguz, saboda suna ce ma jaga, suna ce wa sa za, dama sa da za abu ɗaya ne, maguz, maguz. To maguz ɗin nan sai Bahaushe sai ya ce ba maguje, sai ya ce maguzawa, amma kalmar Larabci ce ta majus, maguz, la maguzawa. Kamar yadda kuka sani, har yanzu mutanen Masar da sauransu suna ce majaga. To amma dai ba wai irin namu ɗin nan, namu na nan ba na jin Masu asalin addini ne, wallahu alam, kila kuma masu asalin addini din a wajen. Da anna Allah tabaraka wa ta'ala qala fi kitabihi fa imma mannan ba'du wa imma fida'an hatta tada al-harbu awzaraha. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a littafin sa, wato me yasa za a iya yanta su a babin tatawwu'i? Saboda ya ce fa imma mannan ba'du. To kaga a nan yana nufin za ku iya yantar da su, fa imma mannan in kuka so bayan yaƙi, ko ku yantar da su, wa imma fida'an, ko ku musanyan bayi, misali musanyan asra, ku bayar ga su kafirai su da nasu asra ɗin, su baku naku asra ɗin, ko ku sayar su baku kuɗi ku ba su asra ɗinsu, ko dai su ba da wani abu ku ba da asra, shine fida. Man kuma ku ba su ba tare da sun baku komai ba. Falmannul ataka, man kaga anan shine yantarwa, saboda ka bayar ba tare da an baka komai ba. Qala malikun fa amma riqabul wajiba allati dhakara Allahu fil kitabi fa innahu la yutaqu fiha illa raqabatun mu'mina. Imam Malik yace amma ar-riqabul wajiba waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata a cikin littafin sa, watan a cikin Alqur'ani mai girma, to ba a yantawa sai raqaba mu'mina, watan sai mu'mini, sai musulmi. Mu'mina anan ana nufin musulmi. Dai in kaga mu'mina a cikin waɗannan hukunci da tashri'i ana nufin musulmi, domin mu'min ba wanda ya san shi sai Allah. Ana nufin man yu'minu la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, ina nufin ba wanda ya san shi sai Allah. Asalin imani mas'aloli ne na zuciya ko. Qala malikun wa kadhalika fi it'amil masakin fil kaffarat la yanbaghi an yut'ama fiha illa al muslimun wa la yut'amu fiha ahadun ala ghairi dinil islam. Haka kuma ciyar da miskinai da shari'a ta umarni da shi na kaffarora, na azumi, na zihari da duk dai sauransu, ciyar da miskinai na rantsuwa, duk inda dai aka ce ka ciyar, to ba za ka ciyar ba sai musulmai. Su ne za ka ciyar a cikin wannan ababin ciyarwa na kyautatawa da sauransu, da tsatawu'i da kyauta da bayarwa da sauransu, wannan babu laifi ka ciyar da musulmi da wanda ba musulmi ba. Amma ababin kafara na ibada, to ba za ka ciyar ba sai ga musulmi. Wala yut'amu fiha ahadun ala ghairi dinil islam, ba za a ciyar da kowa ba wanda baya kan addinin musulunci. Mun sani a cikin zakka akwai saɓani, duk da kauli mafi rinjaye shi ma dai a sai musulmi, duk da wasu sun ɗauke almu'allafatu qulubuhum a matsayin cewa su ma mustahiqu zakat waɗanda ba musulmi ba, wallahu alam. Za mu takaita haka nan saboda babin gaba ina ganin kamar kila yayi yawa. Sai mu bar abin da ya rage na lokaci domin tambayoyi. Muna da isasshen lokaci ke tambaya. Na'am, akan na'am. Na'am. Bayanin khutba. Akramakallah. A bashi to, a bashi. Ai ba wani bayanin da zan yi mai yawa. Khutba jiya an yi magana ne akan hoarding ko al-ihtikar. A ɗauki abinci a ɓoye ana jira ya tsada a sayar. Abin baƙin ciki, abin tausayi a wannan halin da al'umma take ciki. A wannan irin halin mutane su sauka a cikin imaninsu da hankalinsu zuwa wannan matsayin, cewa wai ɗan kaɗan ɗin da aka samu aka noma, mutum yana ƙoƙari ya ɗauke shi ya ɓoye yana jira ya tsada ya sayar. Wannan abin tsoro ne, abin tsoro ne. Illa kamar yadda muka sani, kawai abin da zan faɗi, shi ihtikar baya zama ihtikar sai ya cika sharuɗansa. Idan bai cika sharuɗa ba, ba ihtikar ba ne. Sharuɗan suna da yawa, suna da yawa, amma guda uku za ka iya cewa su ne mafi yawan malamai gaba ɗaya suka yarda akan waɗannan sharuɗan ihtikar. Na farko, ya zama saya ya yi a garin. A garin, wata aka ce a garin, dan kana Zariya ka je Giwa ka sayo, har yanzu a garin ka saya. Amma abin da ba a garin ba, kamar yanzu misali ka je Taiwan, a Thailand ne ko Thailand, ka sayo shinkafa. To kaga wannan baya cikin abin da ake kira ihtikar. Dan ka zo ka aje wannan shinkafar taka da ka siyo a Thailand, sai bayan wasu watanni zaka siyar, ba zai zama ihtikari ba.
Ina fatan mun gane, kai ka je ka sayo abinka, amma ya zama a garin ne ka siya cikin abin da aka noma a wannan ƙasan, sai ka saya ka ɓoye, ya zama ihtikar. Ina fatan mun gane. Dama cewa kai ka noma wannan bai taso ba, in mutum ya noma abin shi wannan ai ba wanda zai mashi tadakhul cikin ya zai yi da abin da ya noma. Na biyu, ya zama lokacin da zai sayan nan al'umma tana matuƙan buƙatan abin, bai da yalwan da irin yayi yawa, ga yanan kowa zai iya saya ko mafi yawa, don ba lokacin da za a ce kowa zai iya, amma a ce mafi yawan al'umma dai tana da halin saya kuma ga yanan akwai shi da yalwa. Kamar tumatir misali, kaga tumatir yana da season ɗin da yakan zo ya zama yayi yawa. To da a ce za a iya adana tumatir lokaci mai tsawo misali, to ka saya a irin wannan lokacin da yake yayi yawa. Wasu ma in ka je wuraren Ikara ɗin nan har bukukuwa suke yi na almubazzaranci da tumatir, duk da na ga har Turawa ma suna yi, ana ganin su kaman wayayyu. Amma akwai wata ƙasa, wace ƙasa ce cikin dai ƙasashen Turai ɗin nan, wanda suna da wani biki na tumatir, kawai zuwa ta zuba shi a titi ana tattakawa ana jefe-jefe da shi. Kaga wannan, to mu ma a ƙasan wajen Ikara ɗin nan suna yi, saboda suna noman shi, suna da yalwan shi. Akwai lokacin da suke bikin kawai almubazzaranci da shi. To ban san ko sun daina ba yanzu. To kaga irin wannan yanayin idan ya zo mutum zai iya siya ya tanada ya aje, to ba illa ba ne, ba illa ba ne, ba cikin a ce ka saye shi sai ka saya lokacin yana wahala a lokacin da ka siya. Da lokacin da aka girbe har ni wani makusanci na yana raba mutane wani kuɗi, na jin ko 20,000 ko 50,000, sai ya ga yadda ake son kuɗin, ake al'umma take taruwa, bai fi 20,000 20,000, sai ya ce a mayar 100,000 ina zato ko 200, irin da wannan kuɗin.